أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد.
إذا ارتفعت الجبهة من المسجد قهرا, idan mutum ya ɗago da goshinsa, daga ina ya ɗago? Minal masjid, daga abin sujjada, ƙahran, amma ba asar ba iktiyaran ba, wato bai shirya ɗagowa ba, wani dalili ne tilasta shi ɗagowa. Fa in kana fi sajdatil ula ata bi sajdati saniya, idan sujjadar farko ce to sai ya koma ya zo da sujjada ta biyu. Misali ya durƙusa ya yi sujjada, wata guguwa ta zo wata tilasta ta ɗago shi, bai shirya ba. In ta farko ce sai koma kenan yami ana bin shi ta biyu, a ta bi sajdati saniya, sai zo da sujjada ta biyu. Wa in kana fi sajdati saniya, idan kuma dama sujjada ta biyun ce wani dalili ya ɗago shi ƙahran, madafi salati samata, sai ya ce to ya ci gaba da sallar shi, wala shay'a alai, babu komai a kansa. Wa in irtafa'atil jabha, idan kuma ya ɗago da goshinsa ƙahran, ba bisa zaɓin shi ba, bisa tilasci, sun ma'adat kazalika, sannan kuma sai ya ƙara koma ma kuma kazalika, yani ƙaharan, ya ɗago ƙaharan kuma miji ƙaharan. An gane?
Na'am.
Musuranta mufarzanta, da ya zo ya yi sujadar sai wata iska ta mai ta ɗago shi, yana ɗagawa kuma sai ga tugo daga sai ta mai da shi wuuu. Ka gane?
Ina.
Ihtimal.
Daga gaba an ɗago shi, bayan kuma an maida shi.
Idan wani dalilin ya ɗago shi ba iktiyari ba, sannan wani dalilin kuma ya ƙara ne mai da shi ma ba iktiyari ba.
Ya maida shi.
Shine wa idar tafa'at jabaha qahran summa adat kazalika, ay adat qahran, lam yuhsab sajdataini. Yanzu wani za a lissafa ta a matsayin sujada ta biyu, wato sujada da farko da ya ɗago ta farko ɗaya kenan, ta biyun da aka mai da shi ƙaharan ta zama biyu. Ya ce ba za a lissafa sai za matsayin mai sujada biyu ba, har yanzu sujada ɗaya ce kenan. In ta farko ce yana da guda ɗaya, in ta biyu ce kuma shi kenan maza salatu, hukunci da muka ambata na farko. Na'am, iza kana al-irtifa qabla al-ityan bi dhikr, sai dai idan ɗagowar ta afku ne kafin ya zo da zikirin sujada ɗin na wajibi, bai kai ga kammala subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ba, to a nan fal ahwatu wujuban, ihtiyadi na wajibi, afwan, na mustahabi, an ya'tiya bihi ba'da al-ud la bi qasdil juz'iyya. Kalli, ba ya dago ba, sanda ya dago daga wannan sujadar ta farko bai kai ga yin tasbihi ba, dalili ya dago da shi. To yanzu ita ina mustahabi sai ya zo da zikirin kafin ya koma, tunda mun ce in ta farko sai zai koma me?
Sai ya koma.
Sujada ta biyu. To kafin ya koma sai ya zo da wannan zikirin sujada din, yana zaune subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, sannan sai me? Sai tafi ta biyu. Idan ta biyun ce mun ce maza salatuhu kina ga ba koma zai ba, sai ya zo da shi me? Iya zikiri din da bai ba wanda dalili ya dugo da shi. Sai dai ce zai shi ne an yi a ce bihi ay ya ce bi zikir ba'da al-aud, bayan komawar tasa, la bi qasd juz'iyya, ba da nufin juz'i ba. Wato wannan asurar da ya dago ya koma, amma dagowa farko bai kai ga yin me?
Irin
Tasbihi ba. Saboda haka me zai yi sanda ya kuma ɗin nan? Sai ya zo da me? Sai ya zo da tasbihi, amma ba da nufin juz'iyya ba. Zai shi ne raja'a lil maqlubiyya, ba da cewa yanzu kuma juz'in wannan sujjadar da ya koma ba ne ba. An gane?
Na'am.
Matsala ta 312: iza kana bi jabhatihi dumlun, idan ya kasance a goshin shi akwai wani kurji, aw nahwi, ko ne makamancin kurji da ya fito, mimma la yatamakkan min wada'ihi alal ard, wanda wannan kurjin ko wannan ciwon ba zai bar shi Ya iya ɗora goshinsa akan ƙasa ba. Walau min gairi itimadin, ko da ba ta hanyar dogaro da wani abu ba. Me yasa ba zai iya ba? Li ta'azzurin aw ta'assurin aw tadarrurin, saboda hakan zai yi wuya, ta'azzur ko ta'assur, ko akwai wahala, zai yi amma akwai wahala. Ta'azzur kwata-kwata ba zai yi ba. Ta'assur zai yi amma ko me?
Akwai wahala.
Akwai matsi, akwai wahala kafin ya yi. Aw tadarrur, ko kuma in ma zai cutu, yin zai cutar da shi. In aka samu ɗaya daga cikin wannan da za su sa ba zai iya ɗora wannan goshin nasa da yake ɗauke da wannan ƙurjin ba akan ƙasa, to ya zai yi? Ga hukunci tafsila. Fa in lam yastagriq jabha, idan ƙurjin bai game dukkan goshin ba, wato ba duka goshin ba ne ba ƙurjin ya fito.
Kamar a ce nan wani ɗan ɓangare haka.
Eh, bai istigraqin jabha din ba, to sajada alal mawdu' salim, sai sajada ala al mawdu' salim, sai sajada a wani inda yake lafiyar shi kalau. Idan kurjin a nan yake sai sajada nan, in a nan yake sai a nan, duk inda ya zamanto kurjin yake sai ya goce mishi, sai ya ɗora inda yake shi lafiyarsa kalau, tunda ba duka goshin ba ne ba yake da me yake da kurjin, bai istigraqin goshin nasa ba. Shine fa in lam yastagriq al jabha, ay fa in lam yastagriq al dumul al jabhata sajada ala al mawdu'i salim, sai sajada akan bigiran da yake shi lafiyarsa kalau. Walau bi an yahfira hafiratan, ko da ku ta hanyar yi rami ne, liyaqa as-salim ala al-ard, dan ya zamanto wajen da yake lafiyar shi kalau shi ya hau kan ƙasa. Ya za a yi rami?
Wai dai sun dai kawo mafita ne kenan misali. Kamar a ɗan tona haka.
Kamar wurin yashi yashi ne haka.
La, ba na turban nan ka gani babban misali, nan ba turba bace ba misali, nan ƙasar ce,
Eh, eh, na'am.
nan kuma a nan kurjin yake.
Mhm.
In ka ɗora shi a nan za ka cutu ko akwai wahala, kuma ba zai yi wa ta'azzur, ɗayan uku nan, in ma ta'azzur ko ta'assur ko tadarrur.
Eh, eh. Mm.
To yanzu ya za ka yi? Aka ce ka sa inda salim ɗin yake.
Mm.
Kaga za ka iya yin haka, kuma yanzu an faɗa nan za ka iya yin haka.
Eh.
Sai ce ko da ta hanyar yin rami ne, sai ka huda nan ka rarake shi,
Eh.
Mhm.
ta yadda idan ka sa goshin naka yanzu kurjin cikin me?
Sai ya shige cikin ramin.
Cikin ramin zai shiga cikin zai zama to shi a fili yake, nan kuma ya tokare me
Mm. Sai aka aza shi sama.
Ya tokare.
gefe da gefen da yake lafiyar sa kalau.
Mm.
Ka gane sosai?
Eh, na gane hikima abu.
Haka nan in ma a ƙasan ne,
Mm.
Mm.
normal ƙasa ce, nafsu shi, sai ka yi ɗan ramin da za ka sa shi kurjin da ya tun shi kululu ne zai shige cikin ramin ne, ba ƙasa zai taɓa ba.
Mm. Mm.
Mm.
Nan da nan yake kuma yake lafiyar sa kalau sai ya taɓa ƙasa ko abin da yake za a yi sujada akan nashi.
Wadda.
Shine walau bi an yahfira hafiratin li yaqa as-salimi ala al-ard, saboda inda yake lafiyar sa kalau ya dora akan ƙasa. Sai dai samatu sai ce wal ahwat wujuban, ihtiyadi na wajibi, taqdimu wasl jabha, ya fara gabatar da tsakiyar goshi. Sai in ba a samu bigiran da inda tsakiyar goshi zai hau ba, sannan za a gabatar da gefe da gefe. Wa qad marra bayanuhu fi mas'ala 404, 304. Bayanin wannan ya gabata a matsala ta 304. To wannan idan kurjin bai istigraqin duka goshin ba kenan. To idan kuma duka goshin ne fa,
To.
ba ma wani salim da za a iya sa a ƙasa. Ya ce wa in istagraqaha,
No.
idan ya istigraqin goshin fa, wada shay'an min wajhihi alal ardi. Musamman ne kuma taɓa jin wannan hukunci. Sai zama yin sujada da wani ɓangare na goshinsa zai, da fuskarsa zai sujada da fuska.
Ya.
Asali
Sai ya zamanto mai wada shay'an min wajhihi alal ardi, yanzu sujada bata faɗi ba, sai dai zai mai wannan ƙasar zai ɗora wani ɓangare na mai na fuskarsa. Sai dai ce wal ahwatu luzuman, ihtiyadi na dole, takdimu dhaqni alal jabinaini. A ɓangaren fuskan an so ya fara gabatar da haɓarsa.
Nan.
Mm.
Eh, haɓa akan jabinaini, wato da kai haka jabin ko nan, gwara ka ɗora mai haɓa akan ƙasa.
Eh.
Wato a wurin sai ya faddala in ya zamanto goshin gabaki ɗaya ba zai babu yadda za a yi a iya sujada kan shi, to
Mm.
Mm.
da ka ɗora nan gefen jabin ko nan jabin, Gwara ka ɗora me?
Bakan.
Ka ɗora haɓa. Shine wal ahwad luzuman taqdimu dhaqni alal jabinaini, ya gabatar da zakan akan jabinaini, haɓarsa akan gefen goshi din. Ai ɗarful jabhati bil ma'anil a'am, abin da ake nufi da jabinaini kenan gefen goshi ɗin nan da nan guda biyu su ne jabinaini da ma'anarsa gamammiya. Wa taqdimuhuma ala ghairihima, sannan ana so a gabatar da su akan me? Akan wasunsu. Wato in hawa wata yiwu kuma sai su ne mataki na biyu. To a ce kuma da su ne da kumatu, gwara a gabatar da su da akan me? Akan kumatu. An gane? Da ka gabatar da jabinaini akan zakan, gwara ka gabatar da zakan akan jabinaini. Haka nan gwara ka gabatar da su kuma duk wani abu wanda ba zakan ba, to kuma an fi son jabinaini. Tunda ai hukuncin shine an ce ka ɗora wani abu na fuskarka. Fuska tana mai ta ƙunshi nan haɓa ɗin, ta ƙunshi nan, ta ƙunshi kan hanci, ta ƙunshi nan kumatu, ta ƙunshi nan, ta ƙunshi nan, duk waje ne. Amma an fi son haɓa. Daga haɓa sai me? Sai jabinai ne. Sun iya zamanto al'amur dar bainal jabinaini wa gairihima, an fi son jabinaini din. Shine wa taqdimuhuma, ay taqdimul jabinaini ala gairihima, akan wasun su kan jabinaini din, min ajza'il wajhi, na daga wani yanki na fuska. Fa in lam yatamakkan min wada'i shay'in min alwajhi walau bi ilaj, to in ya zamanto hakan kuma ma ba zai yi ba, fuskan ma ba za a samu damar ɗora ta ba ko da da taimakon wani abu ne, shine walau bi ilaj, ko da da taimakon wani abu ne, to me hukuncin shi yanzu? Da goshi ba zai yi ba, da fuska ba zai yi ba, umi abi ra'asihi, sai ima'i da kansa kamar yadda muka ambata a baya, au bi ainihi, ko da idansa in ba zai yi da ra'as ba, ala tafsiril mutaqaddim, kamar yadda tafsiri ya gabata, sai ya zamanto ya yi amfani da kansa, in kan ma ba zai yi ba sai ya amfani da ima'i na ido. Wazi?
Ware.
Man nasiya sajadataini, wanda ya mance sujjadu guda biyu, hatta da kalafin ruku ba'dahuma, har sai da ya shiga cikin ruku, to ya zai batar salatu alal ahwad luzuma, ihtiyadi na wajibi, sallar shi ta ɓaci. Me yasa?
So saboda rukuni ce wajibi.
Sujjadar rukuni ce?
Eh.
Sujjadar?
Sujadatain.
Sujjadatai ne. Sujjada biyu su ne rukuni.
Rukuni ce.
Tunda sujjada biyu ya manta shine me? Kaga ya bar me?
Ya bar rukuni.
Ya bar rukuni. Har ya tunda kuma ya shiga, har ya shiga babu mahallin tadaruki, tunda an ce hatta da kalafin ruku, wato ya gama sujjadu biyu, har ya dago, har ya yi karatu, har ya shiga ruku, kaga ya shiga wani me? Wani rukunin daban. To a nan batar salatu, sallar shi ta ɓaci. Wa in tazakkarahuma, idan kuma ya tuno da su, ya tuno da me? Sajadataini din, qabla zalika, kafin haka, kafin me kenan? Kafin dukul fin ruku, kafin ya shiga cikin ruku'i.
Kafin.
To ya zai raja'a wa tadarakahuma, sai ya koma. Ya manta bai sujada guda biyu ba, har ya tashi kila har ya yi karatu, bai kai ga yin ruku ba sai tuna, yanzu zai koma ya yi wa'annan sujadun guda biyu, saboda mahallin tadaruki bai gushe ba, bai kubce ba.
No.
Wannan wanda ya manta sujada biyu kenan. To idan sujada ɗaya fa ya manta, shine sai da ce wa man nasiya sajadatan wahida, wanda ya manta sujada guda ɗaya, fa in tazakkaraha, in ya tuno da wannan sujadar qabla ruku'in, kafin ya kai ga yin ruku'i, raja'a wa tadaraka, shi ma zai koma mai ya tadarukunta, ya riske ta. Sujada ɗaya da ya ɗago mai ko ya koma ta biyu, kawai sai ya tashi. Amma kafin ya gama karatu ya shiga ruku'u sai ya tuna, shi ma zai koma ya yi wannan tadarukin wannan sujada guda ɗaya da bai ba.
Saboda bai kammala rukuni ba.
Eh, tunda rukunin shi bai cika ba kuma mahallin tadaruki din bai kubce mishi ba. Wa in zakaraha, amma idan ya tuno da ita sujada guda ɗayan, ba da ma da kalafin ruku'i, bayan ya riga har ya shiga ruku'u, maza fi salati, kawai sai wuce ya ci gaba da sallar shi. Wa qadaha ba'da salat, sallar shi tayi, Yanzu sai ya rama me? Sai ya ramar wannan sujada guda ɗaya. Tunda dama tana cikin ajza'ul mansiya da ake rama. Zai kammala sallar shi, in ya gama sai ya me? Sai qara'in wannan sujada ɗin. An gane? Man nasiya sajadataini, wanda ya manci sujjadu guda biyu, minar raka'atil akira, na raka'ar ƙarshe, hatta sallama, har sai da ya kai ga yin sallama. Raka'a ce ta ƙarshe da ma kaga daga ita zai me?
Sai.
Zai ruku'u, zai tashahhudi, yayi sallama. To sai manta a wannan raka'ar da ya dago daga ruku'u, mai kun ya tafi sujada, kawai sai ya me? Kawai sai ya zauna. Ya kama tashahhud. Ya yi sallama. Bai yi sujada guda biyu na raka'ar mai na ƙarshe ba. Samatu sai da ce fa in zakarahuma, in ya tuna da su wannan sujadun guda biyu, qabla an ya'tiya bima yunafi salati amdan wa sahwan, gabanin ya zo da wani abu da yake munafi ne na sallah, abubuwan da zai su nuna cewa ya fita daga sallah, ci ko sha ko magana ko wani abu, shi ake cewa munafi. Bai zo da munafi ba da ya sallama din, zuwa da munafi din ko yana sani da gangan ko bisa mantuwa, duka bai zo da shi ba. Shine sai ya ba da misali kal hadath, kamar bai hadasi ba, ba wani hadasi da ya same shi, ko kuma ka ce kal hadas, kamar yayi magana, zai ɗauki duk mai fassara biyu. Raja'a wa tadarukuma, sannan fassarar magana yafi. Me yasa yafi?
Saboda ai
Idan aka ce hadasi ne na hutu, aha, Yanzu na buƙatar kuma alwala.
kaga ba magana a ce ya dawo ya kuma gyara.
Bai yi magana ba kwata-kwata. Raja'a wa tadarakahuma, to sai ya koma sai ya tadarukin wa'annan sujadun guda biyu. Tunda yayi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, amma bai kai ga ko wani abu na munafi ba, sai ya tuna, ah kai, ai ban yi sujada biyu ba. Yanzu zai koma ne kawai, sai koma ya dora, ya zo da kayansa guda biyu. Raja wa tadaraka kuma wa atamma salatu, sai ya cika sallar shi. Wa sajada sajadataini, sannan sai ya sujada guda biyu, sujud sahwi kenan. Saboda me? Li ziyadati salami sahwan, saboda yayi ƙarin sallama, yayi sallama ba a mahallinta ba. San da ya sallama ba mahallin sallama ba ne ba. Tunda zai koma ya sujada guda biyu, kaga in ya dago zai maimaita me? Tashahhudi, ya sake yin sallama, kaga ya sallama nawa? Biyu. Waccan da ya karanta sai mata sujudu sahwi. Shine wa sajada sajadataini li ziyadati salami sahwan alal ahwat wujuban, ihtiyadi na wajibi. Wa amma iza zakarahuma, amma idan ya tuno da sujada guda biyun da bai yi ba, yaushe ya tuna? Ba'dal itiyani bi shay'in min al munafiyat, bayan ya riga ya zo da wani abu daga cikin munafiyat, kila da ya sallama nan har yayi magana, kai kawo mun abu kaza, ko da ya gama sallama din ya ɗauki wani abu ya sha, ya ci haka ya sha, kaga yana cikin munafiyat. Da aikin da ana ganin ka za ci wannan ba sallah yake ba, shine ya shiga cikin munafi. Ya zo da wannan batsalar salatuhu. Samati sai ce yanzu wannan surar sallar shi ta ɓaci. Me yasa ta ɓaci? Me yasa ta ɓaci?
A saboda ya zo da munafiyat, a saboda yanzu sujudodi guda biyu dai da farko dai rukuni ce.
Saboda ya bar sujadu guda biyu, kuma sujadu guda biyu rukuni ne, shi ko rukuni barin shi ko da mantuwa ko da gangan ya ɓata sallah.
Ko da gangan.
Jaid. Matsala ta 315. Man nasiya sajadatan min ar-raka'atil akhira. Yanzu wannan sajada biyu ce mutum ya manta a raka'a ƙarshe. To wanda ya mance sujada ɗaya fa a raka'a ƙarshe, ba biyu ba yanzu ɗaya manta. Wa zakaraha, sai ya tuna da wannan sujada guda ɗaya. Yaushe? Ba'da salam, bayan yayi sallama shi ma. Amma qabala al-ityan, kafin ya zo da bima yunafi salati amdan wa sahwa, abin da yake munafi ne, yana kore suran sallah ko da gangan ko da mantuwa, bai zo da munafi ko ɗaya ba, imma amdan wa imma sahwan. Ya zai raja'a wa tadarakaha, sai ya koma sai ya tadarukin ta, ya riska da ita, yi wannan sujada guda ɗaya kamar yadda muka ce a biyu. Wa tamma salatu, ya cika sallar shi. Wa sajada sajdatayya sahwi, shi ma zai sujada su sahwi yanzu. Saboda me?
Li ziyadati salami sahwan, saboda yayi ƙarin sallama bisa mantuwa. A tunanin shi yayi, a shi ba mahallin sallama ba ne ba. Alal ahwat wujuban, ihtiyadi na wajibi. Wa iza zakaraha, to idan ita ma sujada guda ɗaya ya tuna da ita ne ba'dal ityani bil munafi, bayan ya riga ya zo da munafi, kadaha, sai me zai rama ta. Wal ahwat istihbaban, ihtiyadi na mustahabi kuma an ya atiya bi sujudai sahwi. Shi a nan sallar shi bata ɓaci ba tunda ba rukuni ya bari ba, zai rama ta sannan sai ya sujudu sahwi saboda ƙari dai ihtiyadi na mustahabi. Matsala: man nasiya wada'u udwin min al-a'dha'i sab'a, wanda ya mance dora wata gaba daga cikin gabbai bakwai. Ba muna da gabbai bakwai da muka ce wajibi ne suna kan ƙasa ba?
Eh.
Sai manta bai sanya ɗaya daga cikin gabban nan guda bakwai ba akan ƙasa, gairar jaba, amma ban da goshi, sauran guda shida. Sai manta hannun shi ɗaya ko wannan, ko gwiwarsa ɗaya ko wannan, ko in yatsunsa ɗaya daga ci baya kan ƙasa. Alal ardi, ya manta bai ɗora shi kan ƙasa ba. Wa zakarahu ba'da rafa'il jabaha, sai ya tuna da hakan bayan ya ɗago daga goshinsa daga abin sujjada. Sahar salatu wala shi alai, sallar shi ta yi, babu kuma akan shi. Kamar makaranta a baya, ba wajibi ba ne ba sai duka me gaɓunan bakwai suna yi, ihtiyadi ne, amma abin da yake wajibi shine goshi.
Kan suna kusa ƙasa. Goshi.
Amma in ya manta bai ɗora ɗaya daga cikinsu ba, in dai ba goshi ba ne ba, kuma bai tuna ba har sai da ya ɗago daga goshinsa daga sujada. Wato in kafin ya ɗago daga goshinsa ne sai ya ƙoƙari ya mai da wannan gabar ƙasa. Amma in ya riga ya ɗago, fasahat salatuhu wala shay'a alai, sallar shi ta inganta, babu komai a kansa. Samatu sai ce matsala ta 317: idza zakara ba'da rafa'ir ra'si min as-sujudi, idan mutum ya tuna, yaushe ya tuna? Bayan ya ɗago kanshi daga sujada. Me ya tuna? Anna masjadahu lam yakun mimma yasihhu sujud alai, cewa masjid, abin da ya sujada akan shi, ba abin da ya inganta a yi sujada akan sa ba ne ba. Wato yayi sujada akan wani abu wanda baya inganta a yi sujada akan shi, amma bai tuna ba sai bayan da ya dago daga sujada tukunna. Aw annahu kana a'la aw asfal min mawdi'i rukbatayhi masala, ko kuma abin da ya sujada akan nashi ya inganta a yi sujada akan shi, amma ya yi sama ko ya yi ƙasa sosai, a'ala aw asfal, daga maudu'in gwiwarsa, wanda muka ce kada ya ɗaga ɗaga kuma kada ya ƙasa ya rame shi.
Kada ya ɗaga kuma kada ya ƙasa.
Ya ce masalan bima yazidu ala arba'ati asabi'in madmumatan, wanda muka ce kada ya wuce tsawon, kada ya wuce ma in yatsu guda huɗu da suke madmumai a haɗe.
Ya guda huɗu.
To wannan in ya tuna, maza fi salatihi wala shay alai, shi ma ya ci gaba da sallar shi, ba komai akan sallar shi ta yi. Na farko mantawa yi, an gane? Sannan kuma ya riga ya dago. Matsala ta 318: iza nasiya zikir, in mutum ya manta zikiri, aw dumanina, ko nutsuwa, yaushe? Halis sujudi, a lokacin sujada. Da mutum ya sujada sai ya manta bai yi zikirin da ake a sujada ba, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko subhanallah, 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 ko haɗawa duka. Ko mun ce wajibi ne nutsuwa, shi ma bai samu nutsuwa ba, ya zama to yana wani abu wanda yake ya kore mishi nutsuwa a cikin sujadar shi. Wa zakarahu ba'da rafa'ir ra's min as-sujudi, bai tuna cewa bai yi zikirin ba ko bai yi wannan nutsuwar ba sai bayan da ya dago kansa daga sujada. Sahhat salatu, sallar shi ta inganta. Saboda ai abin da ya manta wajibi ne, amma me?
Wajibi ne wanda yake gairu.
Gairin rukun. So aka manta shi da mantuwa baya cutar da sallah, ba rukuni ba ne ba. Sahhat salatu, sallar shi ta inganta. Matsala ta 319: iza nasiyal jalsati baina sujadataini, in mutum ya mance wannan zaman da ake tsakanin sujadu guda biyu, wanda muka ce ana kiran shi me? Jalsatul istira. Bayan ka sujada farko, ana so ka ɗago ka zauna kafin me ka tafi sujada ta biyu.
To sai mutum ya manta wannan jalsa ɗin da ke tsakanin sujadu guda biyu. Hatta sajada saniya, har sai da ya sujada ta biyu, sannan sai tana ai bai jalsatul istira ba. Sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Sabati sai ce sallar shi ta yi, sahat salatuhu, sallar shi ta inganta. Sai mu tashi at-tashahhud. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل.